Musamman ma abokanan ango da suka yi kyau, suka sha babbar riga tare da hula tare da ƙawayen amarya. Da Allah ku tafa amarya. Amma sai yau bikin namu, wannan babban bikin da aka daɗe ana shirya masa, wannan rana Allah ya riga ya kawo ta, amma kuma akwai dan wani abu da kuke gani a yanzu, musamman ma a fuska amarya. Amarya da ango su suke fara halarta irin wannan gurin taro, amma yau ga amarya ta fara halarta ita kaɗai ba ango. Ko
Salamu alaikum. Kin ki an samu sallama.
Alaikum salam.
To yanzu ne na ji amsa. Amarya. Zo ki raka ni. Mu je gurin abokan da suka rako ni ba, mu yi musu godiya, sannan kuma mu yi wa akwai 'yar nasiha za su yi. Kin ji? Yawwa, bismillah.
Mutumin nan fa ya fi aje mu fa. Karfe ya raina mana wayo ba. Dan ka gani ma fa ba wai gama angwanci na ne ba.
Ha, ba kakkare kakkare da hankali. Kai wata 3 da auren ka ce wani baka gama angwanci ba, wani irin angwanci?
To kai in banda abinka.
Bayan kai gogagge ne akan harkar.
To ai shekara guda ma ba a gama angwanci ba.
Kai.
To.
Da kaga fa wannan fa gaskiya ne fa, mutumin nan fa ya fara rena ne ma yake rena mana hankali, zai bin mu a nan gurin. Bari in tabo sha waya in ji mu tafi ne ko mu tsaya.
Shi ne.
A.
Dama da Ahmad ne da kuma Kabiru su ga.
Wayyo Allah na shiga uku jama'a.
Haka ne ne wannan. Amma ihun nan yi yawa ba.
Wayyo Allah na. Dan Allah ku taimake ni. Wayyo Allah na jama'a ku taimake ni.
Ina me ya faru?
Muna cikin saukowa ya zane ya faɗi. Na yi na iya tashi a gidan Allah ku tayar min da shi.
Amma kuma gashi kamar nisan step kuma gashi kamar he's unconscious ai.
What are you saying? Wani irin unconscious a irin wannan rana?
Dan Allah ku tayar min da shi.
Kabir, ka san me za mu yi? Mu ɗauke shi mu kai shi asibiti. Ke ki koma gida, in ya so ko me ma miki waya kya zo.
Ba zan iya zama mijina yana waje ba, ban san halin da yake ciki ba. Duk inda za a je da ni ya kamata a je. Ban san halin da yake ciki ba.
Kaga tana da gaskiya, mijinta ne zai buƙace ta a asibiti, mu je.
Kana jin zafi? Nan kana jin ciwo? Ina ganin mu je ofis ku same ni.
Amma dai ba wani abu ne ko?
A ba matsala, zo mu je.
Ni jawab. Da Allah ya baka lafiya.
Wato maganar gaskiya, abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali. A taƙaice dai spinal cord ɗinsa ne ya samu matsala.
Eh?
Kuma daga daidai wannan gurin har zuwa ƙasansa Ba zai sake amfanuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, kana nufin kenan yanzu ba zai ƙara motsi ba?
Yes, sai dai idan aka yi dace nan gaba zai iya zama active. Musamman irin yanayin yadda bincikenmu yanzu yake ƙara samun improvement. So, amma dai gaskiya ko dai zai ƙara amfani da wannan ɓangaren ba yanzu ba.
To amma maganarsa ba.
Maganarsa ba abin da ya shafe ta. Ko zuwa nan an jima insha Allah in aka yi masa magana zai iya magana. I'm sorry guys. Allah ya bashi.
Haka Allah yana masu.
Ka tashi Jawab. Don Allah ka tashi mu tafi gida. Wayyo Allah na.
Jamila, haƙuri zan mu rungumi ƙaddara. Haka Allah ya nufi mu. Me yau hakan shi ne mafi alkhairi. Kici.
Nasir, ko da akwai wani abu da kake so za a yi maka.
Ba na buƙatar komai illa ku je ku gaya mahaifiyata halin da nake ciki. Dama a duniyar nan ba ni da kowa. Daga ita sai ku, sai ƙannena, sai kuma Jamila. A halin da ake ciki, gaba ɗaya jina nake kamar ba ni da gaɓoɓi a jikina. Ku yi min addu'a, kun ji.
Kai, Allah ba ku.
Haka rayuwa take. Ɗazun ina ta kai kawo da ƙafafuwana. Ina ɗaukan hannuna in miƙa wa mutum abu, ko in karɓa daga wurin mutum. Amma yanzu ga ni a kwance a kan gado. Ku yi min addu'a. Idan wannan cutar ita ce ajalina, Allah ya sa in cika da imani.
Sai dai babu wani abin a zo a gani da mahaifin nata ya tsinana mata. Shi kuma wannan ta Abdul ko maganar ma baya so, har ta kai ga ba sarki mijina, Allah ya baka lafiya. Zan fito nan da ɗan anjima kaɗan. Ka san wannan aikin dole sai ni da kai za mu yi. Idan na zo sai mu duba mu gani. A to wannan kuma kai ka sani. Ka fara tattara mana komai kafin na ƙaraso sai mu duba mu gani.
Habib,
Ya Nasir.
Sake kiranta.
To.
Na shiga uku. Jawab ya kira ni har sau huɗu.
Ya Nasir. Ta sake bugowa.
Ba damuwa Habib, ka barta, ina jin mai yiwuwa tana hanya ne.
Bai sa baran shi ne ya ɓaci ba.
To, Hajjaju, ranwa. Maganar fa zuciyarki tana fitowa fili. Kar Allah ya sa ki fara yi mana zancen da ba shi kenan ba.
Kaga, lalata ya zan Allah Jawab, ka yi haƙuri. Wallahi matsala aka samu. Habib, je ka falon ƙasa ka jira ni. Aiki ne.
Kinga, ba abin da zaki gaya min, kin ji. Dama na sani ko ba daɗe ko ba jima abin da nake gudu sai ya riske ni. Gashi ranar ta zo.
Me kake tunani, Jawab?
Abin da nake tunani, abin da na sani kai. Kina tunanin cewa ban san cewa da gangan kika tsaya ba? Look, ba abin da ban sani ba game da zaman office. Duk wani shashanci da ake a office na sani. Daga lokacin da na aure ki wannan kaddara ta faɗa kaina. Ko jikinki ban taɓa taɓawa ba. Ba mamaki in kin yi haka. Saboda wannan hanyar shedan zai yi amfani da ita ya shiga jikinki ya juya miki hankalinki, ki riƙa sauraron mazajen da bai kamata ba, kuna hira da bai kamata ba.
Inna lillahi.
Wani irin aiki ke tun azubi ki dawo ba? Har sau huɗu ina kiran wayarki biki ɗaga min waya ba. Ba na buƙata komai da gare ki. Ba na buƙata. Ki ƙyale ni na ce, kar ki taɓa keken nan. Ba na so. Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa ƙafa ta fita daga cikin gidan nan, sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damuna.
A'a Nasir. Ni da kai da Ahmad mun san yadda Jamila take son ka. Na tabbata ba za ta ci amanarka ba.
Wannan duniya ta mu ta yau ta sauya gaba ɗaya, musamman aka ɗauki al'amari da ya shafi ɗa namiji da ya mace aka yi la'akari da shi. Gaskiya ni hankali na ba kwance yake ba in ta fita. Sai nake zargin cewa kamar idan ta fita akwai wani mummunan abu da ta riƙa yi. Da a ce ina sauke mata duk hakkokinta ne, ba zan mata wannan zargin ba. Amma Ni da ku gaba ɗaya mun san cewa duk mutumin da ya aure ya yi aure ne saboda ya samu zuri'a na farko. Mutane da yawa da suke zama a aure suna yin haka ne ba don komai ba saboda sun kashe shauƙin ƙishirwar buƙata. Ba ta samun wannan daga gare ni. Ni kuma ban da halin da zan iya sa mata ido. Kaga za ta iya amfani da wannan damar kenan ki ta aikata duk abin da take so ta aikata ba tare da na sani ba.
Allah sarki. Amma gaskiya ka mata mummunan zato. Kyanta ka yi ƙoƙari ka cire kishi da kuma damun ranka a cikin rayuwarka. Wannan abu guda uku su ne suke damunka. Ka dinga yi wa matarka mummunan zato kuma ka ci gaba da yi muku addu'a. Ko?
Wannan gaskiya ne, amma ina zuwa Nasir. Wai fita aikin nan nata ne duk ya sa kake wayannan zarge-zargen a cikin zuciyarka? To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka, bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana. Ta haƙura da aikin kawai a huta. Ta haƙura da aikin.
Haka ne.
To ai akwai alƙawari tsakanina da ita tun kafin mu yi aure akan bayan mun yi aure zan bar ta ci gaba da zuwa aikinta.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa. Habib ko?
Eh.
Sunan naka ne yana ɗan kwanta mun ai.
Allah sarki.
Jamila, dama ba zo ɗaukar naki ba ne? To mu je sai in kai ki gida. Dama ina son je in duba gwajin naki.
Wannan har bacci yake yi? Kai tashi da Allah, bacci ka zo yi?
Bashi ma ya rasu sai.
Ba kuna tare da baƙo yana waje.
Babu. Zuwan kansa yi ko kuma tare ku zo shi?
Tare muka zo. Mun tashi tare ne. Na fito na same shi yana ƙoƙarin tafiya.
It's okay. Yanzu. Salamu alaikum. Malam kaka zauna. Abin da kai mun, na gode. Kuma Allah zai saka mu.
Ni din?
Kai din.
Jamila, wannan rashin lafiyar da ake faɗa ko ba ita bace ne?
Yallaɓai, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san me yasa ya ce haka ba.
Ki min shiru. Ki min shiru, kin san komai, ba abin da bai sani ba. Shekara ta nawa a nan gurin? Shekara ta guda ina zaune a nan. Bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa ku iya fara yawo a cikin mota tare. Dan za a raina min wayo a wani zo wani ya zo ya duba ni.
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima.
Allah ya isa.
Yallaɓai, dan Allah ka yi haƙuri.
Allah ya isa. Allah baya yafe hakkin wani. Jamila! Jamila! Ban sama kika yi. Shike.
Yallaɓai. Yallaɓai. Na ji don Allah ka yi haƙuri don Allah.
Ba komai Jamila, ki koma gurin mijinki. Allah ya bashi lafiya.
Jawab, dan Allah. Mutumin nan irin yadda yake da mutunci haka, amma har ka ci mutuncin shi har haka?
Ina kiran ki, kika ƙi zuwa ko? Kika bi shi kina rarrashin shi. Saboda kin so ki faranta mishi da kai ki faranta mana. A halin da ake cikin zuwa ya kamata ki bi kira rasa ba ni ba. Amma kika bi shi sai kike gama kwantar mai hankali sannan kika dawo guna ko? Shi kenan na ji. Abin ya ishe ni haka, ba zan iya ci gaba da wannan rayuwar ba. Ki je na saki ki saki ɗaya.
Ka sake ni fa kace, Jawab. Anya tunanin da darakta yake yi baya ƙoƙarin zama gaskiya? Lafiyar ka ƙalau kuwa?
Lafiya ta lau, kuma abin da kika ji na gaya miki haka yake. Ki je kawai.
Ka yi kuskuren saki na, Jawab. Kar ka bar ni in fita daga gidan nan. Don Allah ka daure ka yi haƙuri ka mayar da ni.
Kin ga, ba na buƙatar kanki kusa da ni. Ba na son ƙara ganin fuskarki. Ki je kawai.
Wayo miji na ji tausayi na dan Allah, wannan hukuncin da kai gare ni yayi tsauri. Ni na zan je in na barka yanzu in sake, duk ya mace darajar ta ɗakin ta yake. Na yi zaton gata na a aure zai cike, ban ci amarci kamar sauran amare ba, haka na zauna da kai domin cikar buri. Yarda ta sa ka neman aure na tun baya, to ya yanzu za ka yi tunanin na sauya.
Na kukan ba dai ya sake ki ba? Duk sadaukarwar da kika yi akan shi bai gani ba ya sake ki? Saboda tsantsar kishi da rashin yadda ya sake ki? Sai ya je ya nemi wata matar. Ba a iya wa namiji. Wallahi gaskiyar wasu da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Yo, akwai goyon da ya wuce wannan? Ni dan tani wallahi gaba ta kai ki. Sai ya turo a karɓar mishi sadakin shi tun da dai.
Umma, idan ma a yanzu babu, ai ba zan dawo a haka ba. In na samu sauƙi, sai in samu matan zan faɗa. In kuma Allah ya nufa haka zan gama rayuwata. Shi ke nan, kin ga auren ma ba shi da amfani ke.
Kai kake ko buƙatar aure.
Umma, abin fa da matan nan za ta yi ga ƙarnina nan, na san su iya yi. Uwa ɗaya uwa ɗaya muke da su. Ciki ɗaya muke fito. Amma ita matar ta kuma aure ne kawai ya
Ai abin da ka manta. To yanzu ba hutun ma da ya rage mana bai fi sati 3 ba. Kuma kana magana.
Eh?
Sai kuma gashi an kusa posting ɗin admission ɗin.
To ka gani kawai dai abin da ya kamata yi shine tun daga mama ka bi ta can ku zauna ta riƙa kula da kai, in so mu in mun dawo sai mu riƙa karɓa, ko ba haka ba?
Sosai haka za a yi.
Tun ma ba a je ko ina ba kenan.
Kusan da kake ce kai Jamila ba ta iya.
Amma abin da nake so ka fahimce ni, Jamila mutum mai kirki ce tun kafin ku yi aure. Amma ina so ka je ka bincika sosai ka ga menene halayyarta.
Ƙwarai da gaske. Domin da ɗaya daga cikin mutumin da suka je suka bincike akan halayenta. Kuma babu wani mutum da ya taɓa gaya min wata magana akan zargi a kanta ce.
To, in banda abin sama, idan mutumin nan ba har zai zo ya duba shi, to dole fa sai dai ta rako shi kuma sai dai su zo a mota. Kaga dole a mota su za su bai.
To in dai ba mutunci ko kake so da yi masa ba in ya samu lokaci ya zo. Shikenan Nasir, kawai sai ka tashi ka gaggawa ka je ka saki ta. Kuma bayan ka san sakin nan fa irin wannan sakin da ake yin shi cikin gaggawa wallahi da dama ce take yi.
Umar!
Kuma ka san yawan sakin nan fa da dama take yi.
Umar! Na. So.
Kai da ban banza. Gaskiya wannan abin da ya yi da
Amma dai mun bincika. Yanzu kaga abin da ake gaya maka, kanin sa ne zai zo tura shi amma kunci yake yi. In matarsa ce za ta yi?
To duk wani magana da muke gama ba zama.
Ha ha kai.
Ya kwantar da ni ce ina jin bacci tun da su.
Ka ai yaya gaskiya sai dai nemo wani mutum ya taya ni. Dan wallahi jiya ma da na kwantar da kai yanzu joint ina duk ciwo suke. Kai kuma kana da nauyi ba za a gane ba ne.
To ka kira kanwar ka Mama da ta taya ka kwantar da ni.
To ai kallo take a falo yanzu ne mata magana ma sai kai mu rashin kunya.
Au, kallon nata ya fi kwantar da ni. Come on, get out, je ka kana ka kira ta. Mutum banza kawai. Stupid.
Kin ga tashi mu je ki taya ni in tayar da shi.
Ni? Ta ina zan fara? Ina mace, ina zan kama maka? Ai da ni da babu ni duk ɗaya ne.
Kina nufin ki ce ba za ki ba kenan?
Ba haka nake nufi ba.
Bari in je in gaya masa.
Na samu labarin aurenki ya mutu.
Haka ne.
Ko menene dalili?
Mijin aure na da nake so, yau ya sake ni ina zan je.
Ko dai saboda zuwan da na yi. Ki ci gaba da aikinki a nutse kamar yadda kika saba, duk da dai Ban san irin san da kike masa ba, amma dai na san ya tafka babban asara. Saboda yau sama da shekara 5 kina aiki a ofis ɗin nan, ban taɓa jin wani mummunar shaida a kanki ba. Saboda haka ki yi haƙuri.
Ko labari aka ban aka ce darakta ya jefi wani da mummunar kalma ko ya zalunci wani, ba zan yadda ba. Saboda mutumin kirki ne, na yadda da shi, ko ba haka ba?
Ina kika je? Kashe min shi za ku yi? Na ce kashe shi za ku yi, ina kika je na ce? Kin kama hanya kin yi tafiya ki.
Makaranta fa na je, Umma. An faɗa min cewa an manna admission ɗinmu, shi ne na je na duba ko sunana ya fito.
Me yasa ba za ki gaya wa ƙawarki ta je ta duba miki ba? Lalle sai kin je da kanki.
Ko kuma ni ki bari tunda zan biya ta FCE din sai in je in duba miki.
Dole na shiru. Duk ba gari tsaye ba kenan ga barayi na uwar tsintau. Duk ba halin ku ɗaya ba? Kai ɗin ma wani abin ne? Eh? Abin da na gaya maka kenan. A barka ka koma gida. Ka ce a'a, a kawo maka su, a kawo maka su. To yau gashi dai kannan naka ga abin da suka yi maka.
Umma, ni ma gaskiya farin da na fara tunani yanzu kenan. Ina ganin zan tattara kawai in bi ki can.
A to.
In zauna a gaban ki, idan ma mutuwa ne na mutu a can.
In Allah ya yarda ma Allah zai tashe ka. Ba za ka mutu ba. In ma haka kuke so ku gani to ba za ku gani ba. Ku je ku tattaro kayan ku. Ku je ku tattaro min kayan ku ba da ƙarami. Kin tashi ko sai na ɗirka miki dutse tukunna. Kin yi amai tuku. Tashi ki bar guri. Tafi ku je ku je ku tattaro min kaya. Ku je ku ɗebo kayan tukunna.
Amma ya ishe na. Ciki ya cika.
Ka daure ka ɗan ƙara kaɗan.
Kin ga. Kin san ba motsa jiki nake ba. Kar in zo cikin nawa ya zo ya cika da yawa. Abincin ya zo ya min yawa kasa samun sukuni.
Na taso da iyayena da kuma 'yan uwana a gida ɗaya.